Malaman tarbiyya suna da makaranta biyu dangane da maganan tarbiyya. Wannan kuma ilimi ne da yana komawa ga mu ce psychology. Shin wai shi ɗan adam ga usuli mutumin kirki ne yake lalacewa a buƙaci a keɓo shi, a gyara shi? Kenan tarbiyya gurɓataccen abu ne muke so mu gyara. Wannan makaranta ta farko kenan. Ko a'a, tun farko ɗan adam Allah ya halicce shi da halal, Allah ya halicce shi da naƙasu, tarbiyya ita za ta kawo masa kamala. Wannan makaranta ta biyu kenan. Ladan, wacce makaranta kake? Eh? Kana ganin ɗan adam daman na ƙwarai ne, yanayi ke canza shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Kowa na ƙwarai ake haifuwarsa, iyayensa su bai da shi mushriki ko su bai da shi kirista ko su bai da shi ba majushi, amma kowa akan fitra ta musulunci ake haifuwarsa. Kenan kowa na ƙwarai ne, amma bi'a ke lalata shi, sai mu ci a yi tarbiyya a gyara shi. Kun yarda da wannan makaranta? To ita ko ɗaya makarantar abin da take cewa a'a, kowa na da matsala, haka Allah ya yi mutane, amma suna buƙatar gyara. Shi yasa da ya zaɓi annabinsa sai ya aiko mala'ika Jibrilu tun annabi Muhammadu yana matashi, yana a ce yaro, ya kwantar da shi, ya tsaga ƙirjinsa, ya cire wannan rabon shaiɗan a jikinsa, ya wurgi da shi, ya zo da tost, ya zo da tasa ɗauki da ruwan Zamzam ciki da hikima, ya wanke ƙirjin, ya wanke zuciyar, ya kama ya ɗunke. Don haka shi kaɗai ne wanda ba ya da matsala, don daman inda matsalar take Jibrilu ya cire ya jifa da ita. Wannan makaranta ita kuma kun yarda da ita? A ku zaɓi guda dai. Ɗazu kun ce kun yarda da waccan makaranta, yanzu kun yarda da wannan, to wacce za mu ɗauka? Eh? Ni ina cikin ɗaliban wannan makaranta ta biyu, masu ganin cewa ɗan adam daman da illa Allah ya halicce shi, kuma a matsayin gwaji da jarrabawa ce ya gyara kansa. Za ka fahimci wannan in kana bibiyar Alƙur'ani, kaga abubuwan da Allah ya sifaita ɗan adam da su. Na dudduba na samu sifofi sun kai kamar guda 20 wa'inda Allah ya yi maganar ɗan adam da su a Alƙur'ani kuma ya sifaita shi da su, wanda in babu tarbiyya to lalle ɗan adam da su zai tashi.